ولله الأسماء.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma badu, yan uwa masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake haɗuwa a cikin shirin mu na mafi kyawun sunaye, inda muke tattauna sunayen Allah da ma'anarsu da yadda suka zo cikin Qur'ani. A cikin shiri na farko mun yi magana game da ƙa'idodi da ya kamata mu fahimta game da sunayen Allah. Ƙa'ida ta farko muka ce sunayen Allah dukkaninsu mafi kyawu ne. Ƙa'ida ta biyu muka ce ba wanda ya isa ya raɗa wa Allah suna da ba Allah ya kira kanshi da wannan sunan ba. Ƙa'ida ta uku muka ce sunayen Allah ba su da iyaka, amma cikinsu akwai 99 wanda ya kiyaye su Allah zai sa shi aljanna. A cikin shiri tsakanin na biyu har zuwa shiri da muka gama na takwas mun tattauna sunayen Allah daban-daban. Mun faɗi ma'anar sunan Allah Allahu, sunan Allah Ar-Rabbu, sunan Allah Al-Maliku, suna Allah Al-Khaliqu, suna Allah Al-Bari'u, suna Allah Al-Hayyu Al-Qayyum. Shiruwa da muka tsaya na bakwai da na takwas mun tattauna wasu sunayen Allah da muka ce suna da alaka da wanda za mu tattauna yau. Shine mun yi Al-Khaliqu a shiri na bakwai, mun yi Al-Bari'u a shiri na takwas, wannan shine shiri na tara. Za mu tattauna suna Allah Al-Musawwir. Suna Allah Al-Musawwir kamar yadda muka faɗi yana da alaka da suna Allah Al-Khaliqu Al-Bari'u, don shi Allah ke faɗin su waje ɗaya cikin Al-Qur'ani, huwal Khaliqul Bari'ul Musawwir. Al-Khaliqu wanda ya halitta, Al-Bari'u wanda ya ƙirƙire ta bai taɓa ganin inda aka yi ta ba, yadda ya yi ka ba yadda aka yi wani irin ka ba, akwai wani model irin ka. Al-Musawwir da za mu yi magana yau wanda ya suranta ka yadda ya ga dama, shi yasa ka yi tafiya a ƙafa. Allah ya ga cewa ya kamata ka yi tafiya a ƙafa, da ya ga dama sai ya suranta ka yi tafiya da kai, ko ya ga dama sai ce idanunka su dawo akan cinyanka, ko abu yadda ya suranta ka haka shi ya suranta ka haka. Allah tabaraka ta'ala ce wala qad khalaqnakum cikin suratul Araf, ya ce wala qad khalaqnakum thumma sawwarnakum. Hakika mun halicce ku, halitta aka fara yi na digon maniyi, mutum ya koma digon jini, mutum ya koma tsoka, wannan duk halitta ne. Thumma sawwarnakum, sannan muka suranta ku da muka ga dama. Wani muka yi shi mace, wani muka yi shi namiji, wani muka yi shi da kafa, wani muka yi shi da halitta cikakka, wani muka yi shi ba halitta cikakka. Shine wala qad khalaqnakum thumma sawwarnakum, shine ma'anar suna Allah al-Musawwir. Kuma Allah ya yi wannan halittar ya kyautata ta yadda ya ga dama. Allah ce fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak. A kowace irin sura Allah ya ga dama sai ya haɗa ka haka. Wani ya haɗa shi mai ƙiba, wani ya haɗa shi mai tsawo. In mutum yana da tsawo ba inda zai je ya ce a rage mai tsawo. In Allah ya yi wani mai ƙiba sai dai a ce kai ta exercise, kai ta exercise, amma ba za ka koma kila wani ka canza ba. Fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak. Wani Allah ya shi da cikakken gabbai, a fidda shi da gaɓoɓin shi cikakke, wani kuma Allah ya yi shi ba da cikakken gabbai ba, duk yadda ya ga dama. Wani Allah ya yi shi namiji, wani Allah ya yi shi mace. Shine fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak. Kowace sura Allah ya ga dama haka yake haɗa ka. Wani Allah ya sa a yi shi dabba, wani Allah ya sa a yi shi mutum. Allah ya gaya mu ne lokacin da yake suranta mutum, sai ce huwallazi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha'u. Allah shi ke suranta ku tun kuna cikin mahaifan mahaifiyarku, kaifa yasha'u, yadda ya ga dama. Don haka ba kaifa yuhibbu ba ne. Wani Allah ya yi namiji, wani Allah ya yi wani mace, ba wai ya fi son namiji akan mace ba, ko ya fi son mace akan namiji. Idan wani mutum Allah ya halicce shi ya fito da surar shi cikakka, wani kuma Allah ya mai tawaye sura, wani ana haihuwa ta tun aka haihuwa ta bai da hannu, wani bai da kafa, wani bai da idanu. Ba wai Allah ya fi son wannan ba ne. Kaifa yasha'u ne, ba kaifa yuhibbu ba. Huwallazi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha'u. Shi ka suranta ku kuna cikin mahaifiyan mahaifarku yadda ya ga dama. Wani yayi shi mai kyau, wani yayi shi an fi shi kyau. Don ba a cewa halitta Allah ba ta da kyau kamar yadda hadisi ya inganta. Wani mai kyau sosai, wani kuma an fi shi kyau, an ɗara shi kyau, amma kuma ba wai Allah ya nuna ya fi son wanda ya fi kyau ko wanda aka ɗara kyau ba. Yusawwirukum fil arhami kaifa yasha'u. Me yasa? Wani irin fa'ida za mu samu ga surar da Allah yake wa mutane? Me fa'idar sanin sunan Allah al-Musawwir? Domin a bauta mai. A kowane sunan Allah muka faɗi sai mun faɗi cewa Allah ya yi amfani da wannan sunan cewa saboda shi ne kaza, to ya cancanta a bauta mai shi kaɗai, kada a haɗa shi da kowa wajen bauta, don shi ke da sunaye mafi kyawu, wanda ke da irin wannan sunan shi ya kamata a bauta ma. A suratul Ghafir Allah ya gaya muna fa'idar suna ne al-Musawwir domin a bauta mai shi kaɗai.
Allah ya ce Allahu alladhi ja'ala lakum al-ardha qararan was samaa bina'an wa sawwarakum fa ahsana suwarakum wa razaqakum min at-tayyibati dhalikum Allahu rabbukum fatabarakallahu ahsanul khaliqin huwa al-hayyu la ilaha illa huwa fad'uhu mukhlisina lahu ad-din alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya ce Allah shine wanda ya halatta muku ƙasa, ya sanya muku ita faƙo, sama ya sanya ta gini, sai Allah ya suranta ku. Wannan shine muhallin shahid. Wa sawwarakum fa ahsana suwarakum. Allah ya suranta ku, ya kyautata suranta ku. Wa razaqakum min at-tayyibati. Allah ya azurta ku daga ƴaƴan kayan abubuwa masu kyawu. Sai Allah ya ce zalikumullahu rabbukum, shine fa wannan Allah Ubangijinku wanda ya suranta ku, ya kyautata surar ku, shine fa wannan Allah Ubangijinku. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Kai Allah, albarkatun Allah sun yi yawa, mafi kyawun waɗanda suka yi halitta. Huwal hayyu, shine mai rai, la ilaha illa huwa, babu abin da yake bauta ba face shi. To fad'uhu mukhlisina lahu din, ku roƙe shi, shine ku yi mai bauta. Addu'a huwal ibada. Fad'uhu, ku kira shi, mukhlisina lahu dina, kuna masu tsarkake addini gare shi. Wannan shine fa'ida halittar mutane da Allah ya yi kuma da sawwara su da yayi. Fa sawwarakum fa ahsana suwarakum wa razaqakum min at-tayyibati dhalikumullahu rabbukum. Wannan shine Allah Ubangijinku. Don haka duk sunayen Allah suna jawo mu ne ga fahimta shi ɗaya cincinta a bauta ma, tunda shi al-musawwir, huwa alladhi khalaqakum fa ahsana suwarakum, to kuma shi ɗaya kamata ku bauta ma. Don shi hadisai suka zo da yawa cewa Annabi sai ya ce Allah ya la'anci al-musawwirun, wato masu halitta irin ta Allah, masu suranta halitta irin ta Allah. Sai mutum ya zamna ya zana hoto, shi ma ya halicci mutum, ko ya yi mutum mutumi na mutum, ko ya sassaƙa mutum, ko ya sassaƙa dabba, ko ya sassaƙa tsuntsu, ko ya sassaƙa wani abu da yake halittar Allah ne, ko ya sa hannu ya zana. Annabi sallallahu alaihi ya ce wa'annan su ake wa ana azabtar da su ranar alkiyama. Fa yuqalu lahum ahyu ma khalaqtum, sai a ce ku raya abin da kuka halitta, ba kun sawwara ba kuma yadda Allah ya ce huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha'u. Kai ma ka zamna kayi mutum da hoto da ido da hanci da baki, kai ma ka zana shi, to ka raya shi mana. Watan babu wanda ya cincinta a yi ma haka sai Allah, babu wanda ya cincinta ya yi haka sai Allah. Don haka shi ɗaya cincinta a bauta mai. Don haka in ka ce kai ma ka ɗauki wannan sunan, kai ma almusawwir ne, za ka tsaya ka dinga zana abubuwa. Sai Annabi sallallahu alaihi ya ce Allah ya la'ane ka, ranar lahira za a yi ma azaba. Ranar lahira hadisai da yawa wanda duk mun kawo su, amma saboda ƙarancin lokaci ba za mu iya kawo su ba. Wannan dai shine ma'anar suna Allah almusawwir. Sai mun haɗu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.